Taskar VOA na wannan makon za ku ga irin ɗamarar da ma'aikatar wanzar da zaman lafiya ta Plateau ta yi don ɗinke barakar da ke tsakanin mazauna Mayango da makiyaya. Zaman lafiya ya dawo yankin Mayango a jihar Plateau. Za kuma ku ga yadda mutane da rikicin Boko Haram ya raba da 'yan uwansu suke ƙoƙarin neman inda suke a Maiduguri. Hakanan kuma za ku ga yadda mata suka yi dafifi a babban birnin ƙasar Ghana don yin alawadai da irin cin mutunci da mata suke fuskanta. Bayan nan kuma za ku ga yadda wasu masu harkar shirya fina-finai suke amfani da fasahar su wajen faɗakar da mutane kan yadda ake sace mata da irin halin da suka tsinci kansu a ciki a jihohin da ke fama da matsalar 'yan bindiga. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu kuma za ku ga hirar da Muryar Amurka ta yi da babban hafsan sojojin saman Najeriya, Air Marshal Sadiq Sani Abubakar. Kamar kullum kuma muna nan tafa da shirin casu, wato zangon shakatawar shirin Taskar VOA. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkan ku sake kasancewa da mu cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Yau ma mun yi muku tanadin rahotanni na musamman. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fata kuna cikin ƙoshin lafiya. To sai a gyara zama don za mu tsunduma cikin shirin. Bayan kwashe shekaru ana rikici tsakanin 'yan ƙabilar Irigwe da ke garin Mayango a ƙaramar hukumar Basa da ke jihar Plateau da makwabtansu Fulani, hukumar wanzar da zaman lafiya ta Plateau ta haɗe kawunan ƙabilun biyu don rungumar zaman lafiya. Ga Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani.
Komai daɗewa, wata rana dai za a ƙara haɗuwa. Yankin Mayango a ƙaramar hukumar Basa da ke jihar Plateau a arewa ta tsakiyar Najeriya yanki ne da ya sha fama da rikice-rikice tsakanin manoma waɗanda akasarinsu 'yan ƙabilar Irigwe ne da kuma abokan zamansu makiyaya waɗanda akasarinsu Fulani ne. Bayan shekaru masu tsawo da aka kwashe ba haɗu ba dalilin waɗannan rikice-rikice, hukumar wanzar da zaman lafiya ta jihar Plateau, wato Plateau Peace Building Agency, ta ga ya dace ta kawo shugabanni da al'ummomin waɗannan ƙabilu guda biyu waje ɗaya domin su yi musabaha.
Ba a neman zaman lafiya na ƙware akan ƙarya, ƙarya ne. Ba a neman zaman lafiya na ƙware akan zalunci, ƙarya ne. Sai da yadda.
A tunanin hukumar ta wanzar da zaman lafiya ta jihar Plateau, haɗa ƙabilun waje ɗaya domin su yi musabaha su gana bayan sun ɗau lokaci mai tsawo ba su ga maciji da juna zai taimaka gaya wajen samun fahimta da yafiyar da za su kai ga samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na Mayango da ma jihar Plateau baki ɗaya.
Gaskiya na yi murna yau. Murnan da ban taɓa yi ba a kwanakin nan ya kai kamar shekara 2 zuwa 3, ban taɓa yin murna irin wannan ba. Don Allah ina roƙon mu yau ba maganan cewa ana neman zaman lafiya ba, a'a, an samu.
Idan ba lafiya ba mutum, idan ba mutum ba duniya. Dalili kenan da Allah ya sa mu yi rayuwa tare, mu yi cuɗanya tare.
Zaman lafiya aiki ne da ke da wahala, amma duk mai santa ko ina take sai ya bi ta. In muka gane da wannan, muka yadda da wannan, gaskiya za mu cimma burin abin da muke sa shi a gaba yau.
Dama can ƙabilun biyu abokan juna ne na tale-tale.
Wanda suna nan a cikin ɗakuna, a cikin meeting room suna faɗa abu ɗaya, wanda suna nan a daji suna wasu abubuwa daban. Dole ne a samu mutanen da suna maganan peace a cikin ɗaki ko a cikin wajen meeting room sun iya har sun magana da mutanen da suke daji su bar abubuwan da ke faruwa nan, za a iya samu zaman lafiya inda ta dace.
Yayin da muke sakewa, ina son ku ɗaga hannayenku a sama, mu nuna wa Allah cewa eh, lallai muna son zaman lafiya, kuma mun yadda da wannan taku da za mu fara tare da ku domin wanzar da zaman lafiya da kuma tabbatar da zamantakewa na ƙwarai a ƙasar Irigwe da kuma Plateau State. Na ɗaya, na biyu, na uku, sai mu ce peace, ɗaga hannu, peace.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To sai mu ce Allah ya sa wannan zaman lafiya ya zama mai ɗorewa. A gaida Ilyasu Kasimu. Yanzu kuma bari mu leƙa Maiduguri, inda mazauna garin da ya yi fama da matsalar rikicin Boko Haram suka fara neman danginsu da rikicin ya tarwatsa. Abdulhamid Bala na daga cikin irin wannan mutane da suke ƙoƙarin gano inda danginsu suke, kasancewar an rarraba mutane sansanoni 'yan gudun hijira daban-daban. Ga fasarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka, Chika Odwa.
So iyayenmu da yaranmu da suka zama.
Kusan shekaru 5 Abdulhamid Bala da mai ɗakinsa suka kwashe a matsayin 'yan gudun hijira sun tsere daga gidajensu ne a arewa maso gabashin Najeriya a lokacin da mayaƙan ƙungiyar da ake kira Boko Haram suka kai hari. Kamar wasu dubban mutane, sun nemi mafaka ne a wani sansani mai suna Bakasi, wanda ke ɗauke da mutum sama da 43,000 da suka tsere daga gidajensu. Kuma shine sansanin 'yan gudun hijira mafi girma da ke Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno. Bala na neman mahaifinsa da ƙaninsa sun rabu ne a lokacin hatsaniyar da ta biyo bayan wani hari da ƙungiyar Boko Haram ta kai. Yanzu shekara 5 kenan bai gansu ba.
Suka bace ran da suka Boko Haram suka shiga.
Sun ɓata ne a lokacin da Boko Haram ta mamaye Gwoza. Da farko tare muka tsere da ƙanina wanda ya ɓata, sai ni na hau wasu tsaunuka, shi kuma ya shiga daji neman mahaifinmu a can ƙauye. Tun bayan da ya tafi neman mahaifin namu ne ba mu sake sa ido ba.
Daga nan ya je wuri babanmu din, shi ma bai samu ya sake fita din ba.
Tun daga shekarar 2009 da Boko Haram ta kaddamar da hare-hare a faɗan da take yi da gwamnatin Najeriya, mutum 22,000 rahotanni suka ce sun bata. Kusan kashi 60 na mutanen da suka bata waɗanda aka ɗauki sunayensu ƙananan yara ne a lokacin da suka bata. Ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta Red Cross ta tattara bayanai da hotunan waɗanda suka batan, sai dai ba duka sunayen waɗanda aka nema aka rasa rajistar ta ƙunsa ba, saboda har yanzu ƙungiyar ta Boko Haram na kai hare-hare a wasu yankuna.
The security situation.
Yanayin tsaro shine ma'auni da muke amfani da shi wajen duba inda za mu iya aiki ko ba za mu yi aiki ba. Saboda haka wannan adadin na 22,000 da suka bata, kamar yadda na faɗa a baya, so mun taɓi ne, saboda akwai yankuna da dama da ba ma samun damar zuwa. Ina kuma batun har-hare da ake kaiwa wasu ƙauyuka inda za ka ga an kashe kowa da kowa.
Everybody was wiped out.
Masu ayyukan ceto sun ce mutane da 'yan uwansu suka bata sukan nuna alamun alhini, wasu ma kan shiga matsananciyar damuwa. Wannan cibiya da ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai kula da masu ƙaura ta kafa na kulawa da 'yan gudun hijira da 'yan uwansu suka bata. A nan sukan yi wasanni, zane-zane, su yi cuɗanya da sauran jama'a. Duk wannan wata hanya ce ta kawo musu da tunanin 'yan uwansu na jika da suka bata. A nata ɓangaren, gwamnati ita ma tana ƙoƙarin ganin ta sake haɗa iyalan da suka tarwatse.
And when you don't have the capacity, either in terms of
Idan ba ka da isassun abubuwa da kake buƙata, kama daga mutane zuwa sauran abubuwa, yakan zama abu mai wuya a samu biyan buƙata.
Wannan kafar yaɗa labarai ta rediyo ita ma tana taimakawa. A kowane mako gidan rediyon kan watsa wani shiri kai tsaye da ake kira Inda Rai da Rabo, wanda ke ba mutane dama su kira su bayyana ɗan uwansu da suke nema. Shirin yakan taimaka sosai wajen sake haɗa iyalai da suka rabu, kuma yakan wallafa labarin a shafinsa na Facebook. Ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta Red Cross ta taimakawa Aishatu Bulama wajen sake haɗa ta da 'ya'yanta uku da suka ɓata. Ƙungiyar ta taimaka wajen samar da maslaha ga matsalolin ɓatan mutane 367, matakin da ke taimakawa 'yan uwa da abokan arziki wajen sanin ko wani nasu ya mutu ko yana raye. Kuma abin da har yanzu Bala da mai ɗakinsa suke jira kenan. A daidai wannan lokaci da kowane irin labari suka ji zai taimaka musu wajen samun nutsuwa.
Magana ki da magana duka ɗauka ke ɗauka.
A gaida Chika Oduah. Daga Najeriya yanzu kuma sai ƙasar Ghana. A can babban birnin ƙasar Accra, mata ne suka fito kan tituna inda suka yi wani tattaki don nuna ƙin amincewarsu da irin cin mutunci da suka ce mata na fuskanta a ƙasashen Afirka ta Yamma. Sun yi haka ne don neman a hukunta masu aikata wannan mummunar aiki. Ga fasarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka Stacy Knott.
A nan masu zanga-zanga ne ke tattaki a Accra, wata alama da ke nuna cewa gangamin #MeToo a turance, wato nima, sannu a hankali yana samun karbuwa. Waɗanda aka ci wa zarafi ko mutuncinsu ko a hannun waɗanda suke wa aikatau suna fitowa tare da bayyana ƙarara sunayen waɗanda suka yi musu wannan cin zarafi. A wani gefen kuma ana tuhumar hukumomi da ƙin ɗaukan lamarin kare mutuncin matan Ghana da muhimmanci. Wacce ta shirya wannan zanga-zangar, Eugenia Bafo Banko, ta ce ta shirya wannan tattaki ne da nufin jawo hankalin hukumomi kan wannan al'amari da ya auku.
The average Ghanaian woman is
An tilastawa mata da dama a Ghana rayuwa tare da mutanen da suke cin zarafinsu, fuskantar jami'an 'yan sanda ko masu shari'a ba tare da samun wani tallafi daga wurinsu ba, da dogari a cikin unguwanninsu da ma sauran mutane. Saboda haka muna da jan aiki a gabanmu, amma abin da ake buƙata shine a ɗauki matakin farko, kuma a dalilin haka ne ya sa muka fito.
An yi amfani da kafafen sadarwa ne wajen yin shelar wannan gangami, wanda ta kasance babbar kafar da aka dogaro da akai na isar da saƙon wannan gangami.
Na fito ne domin nuna kyamar da nake yi akan cin zarafin mata. A ganina abu ne mai mahimmanci. Rabin al'ummar Ghana mata ne, kuma duk da haka mu ake kaiwa irin wannan harin a ko da yaushe.
Ma'aikaciyar rediyo 'yan raji kuma mai yin kishin cin gaban mata, Felicity Nana Nelson, tana yin amfani da damar da Allah ya bata ta aikin da take yi a gidajen rediyo da kuma ɗimbin mabiya da take da su a shafukanta na zumunta wajen bankaɗo masu aikata irin waɗannan aike-aike da kuma nemar wa mata 'yancinsu.
Ina sanya batun mata a kan gaba, wannan shine makasudan abu. Idan wani abu ya taso, sai ya kasance kamar, to, menene ɓangaren mata a nan? Ta yaya batun yake shafar mata? Don haka nake ƙoƙarin kawo batun gaba-gaba.
An karkare tattakin da kunna kandir domin taya waɗanda aka ci zarafinsu ko ta fannin mutuntakarsu ko kuma masu aikatau da nuna goyon baya ga wannan gangami na Hashmitu a duk faɗin duniya.
To Allah ya sa haƙa ya kai ga cimma ruwa. A gaida Stacy Knott. Shirin Taskar VOA kuke kallo, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Barkamu da dawowa, da fatan shirin namu yana ƙayatarwa. Ba kasafai ake jin yadda 'yan bindiga ko Boko Haram suke shigowa garuruwan da ke arewa maso gabashin Najeriya su kwashi mata su shiga daji da su ba. Amma wasu masu shirin fina-finai a Najeriya sun yi amfani da fasahar su wajen bankaɗo irin halin da mata suke tsintan kansu. Abokiyar aikinmu Grace Oyenubi ta samu tattaunawa da waɗanda suka haɗa wannan fim mai take 'Yar Fulani.
Labarin 'Yar Fulani labari ne mai mahimmanci duba ga ire-iren abubuwan da ke faruwa a yankunan Sahara na ƙasashen Afirka da kuma irin asarar rayuka da ake samu a sanadiyar matsalar 'yan ta'adda da ake fuskanta, musamman ma ta yadda ya shafi mata da yara mata.
Action!
Labarin 'Yar Fulani labarin wasu mata biyu 'yan uwa ne waɗanda suke rayuwar suna sayar da nono a ƙauyen, kuma ana shirin yi wa ƙanwar aure. Bayan an ɗaura aure ana cikin biki sai 'yan ta'adda suka kai hari garin. Har suka tafi da wasu mata daga ƙauyen, ciki har da amaryar, suka kai su maɓoyarsu ta 'yan ta'adda. Suka sauya musu tunani, kana suka sauya musu rayuwa daga yadda suka saba zuwa wani sabuwar rayuwa da ba su taɓa ganin irinta ba.
There they undergo the process of indoctrination and basically a new way of living which they are not accustomed to.
Menene kike so?
Ina neman 'yar uwata.
Menene zaki ba da?
Mu kuma za mu koya miki yadda ya kamata har ki ce da mu kin gode.
Na yanke shawarin zan aurar da wannan matan.
A'a.
Ba za ki bi umarnina ba? Daga min ita daga nan.
Idan ta mutu ma, haka Allah ya so. Ki shirya kamar mace ta gari, ina zuwa anjima da dare.
Abin da ba ma ji shine labarin mutanen da suke fuskantar irin wannan matsala. Ya abin da muke ji shine mu ji cewa mutane 10 sun mutu a nan, can mutane 15 sun mutu, ko mutane 50 sun mutu, amma sam ba ma jin motsin waɗannan mutanen.
Gaskiyar lamarin shine har yanzu ana sace 'yan mata, saboda haka yanzu ba batun dawowa da 'yan mata za a rinka yi ba, bring back our girls, sai dai a daina sace muna 'yan mata.
Koma yadda muke da.
Ba za mu iya ba, babu ma wanda zai iya.
Zaman lafiya shine tushen lafiya. Allah ya dawo mana da zaman lafiya mai ɗorewa. A gaida Grace Oyenubi. A wata ziyarar aiki da ya kai Najeriya, babban editan sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto ya samu tattaunawa da babban hafsan sojin sama na Najeriya, Air Marshal Sadiq Sani Abubakar, wanda ya taɓo batutuwa da suka shafi gudunmawa da suke bayarwa wajen yakar ƙungiyar Boko Haram da sauran matsalolin tsaro da ƙasar take fama da su. A sha kallo lafiya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan hira ta musamman ce. Wannan ba irin hira da muke yi kulle yau bace, yau hira ce da Allah ya sa muka taki sa'a muna yin ta a cikin ofishin babban shugaban rundunar sojojin sama ta Najeriya, wato Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, a nan Abuja a Najeriya. Domin kamar yadda kuka sani, watakila yaƙin da ake da mutanen Boko Haram, in ba don jiragen sama da rundunar sojojin jiragen sama ba, da samun nasara a cikinsa gaskiya zai wuya. Yalla, mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu wannan dama. Mu fara da kalubala da wahalhalu da kuma nasarori da kake ji an samu a fama da kuke na shawo kan wannan abin ya zuwa yanzu.
Ina ma maraba da zuwa headquarter rundunar mayaƙan sama na Najeriya, kuma muna godiya da wannan opportunity ko kuma dama da muka samu mu ɗan su 'yan bayanai game da al'amuran yaƙin nan da ake yi. Lallai duk wanda ya lura da ya la'akari da inda muke fitowa, ya ga inda muke yanzu, lallai zai fahimci cewa lallai gwamnatin tarayya ta ƙoƙari ba ƙaramin ƙoƙari ba saboda ganin cewa an tsayar da waɗannan kashe-kashe da ake yi na mutane da kuma zalunci da ake yi a waɗannan yankuna da muke magana. In ka tuna shekara 4, 5 wanda suka shige nan, bama-bamai suna tashi kusan ko'ina a ƙasar nan. A nan Abuja a Nyanya bom sau biyu ya tashi a tashan mota. A Banex Plaza cikin Abuja kan shi bom ya tashi. Headquarter 'yan sanda bom ya tashi. United Nation Office shi ma akwai bom ɗin da ya tashi, banda wannan church na Madalla da muka sani. To amma cikin iko Allah da kuma taimakon da gwamnatin tarayya ta yi, musamman shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi, saboda damuwa da yake da al'amarin cewa lallai ne a ɗauki duk wani matakan da ya kamata saboda a ga an kare rayukan mutane kuma an kare jinaninsu kuma an kare dukiyoyinsu. To shi sa daga waɗannan shekaru, aƙalla dai shekara 4, 4 da ɗan wani abu da suka shige, ba mu samu irin waɗannan matsaloli a nan cikin Abuja ba. Kuma a wuraren ma da ake yaƙin arewa maso gabas, za ga yawancin wajen da wannan abu yake yana daga cikin arewacin Borno ne, wajajen Lake Chad. A nan ne za ka ga mutanen nan suna fitowa wani lokaci.
Can da kan iyakan Najeriya sauran ƙasashe.
Yawa, can kan wannan iyaka tsakanin Najeriya da Chadi musamman. To saboda haka in aka, kamar yadda nace, aka yi la'akari da yadda muke fitowa, za a ce lallai an samu nasara gwargwadon iyaka. Wannan al'amari na yaƙi irin wannan ba al'amari ne da yake tashi lokaci ɗaya ka tsayar da shi cak ba. Yana ɗaukar lokuta da yawa saboda al'amura ne waɗanda suke suna akwai abubuwa da yawa da ke cikin al'amari.
A gaida Aliyu Mustapha tare da Benjamin Gowon da ya tace hoto. Yanzu kuma bari mu sake komawa Maiduguri. A Najeriya, inda alƙaluma ke nuna cewa kaso 38 na al'ummar ƙasar ne kawai suka mallaki katin shaidar ɗan ƙasa na dindindin. Duba ga mahimmancin da wannan kati ke da shi a fannin tsaro, jami'an tsaro a Maiduguri sun jaddada mahimmancin mallakar wannan katin. Abin da ya sa mutane yin tururuwa zuwa ofishin hukumar da ke da alhakin ba da katin shaidar ɗan ƙasa NIMC. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad.
A kullum
Haka dai ɗaruruwan mutane ke yin tururuwa zuwa ofishin da ake aikin samar da katin zama ɗan ƙasa, don ganin kowa ya mallaki katinsa na kansa. Wannan al'amari dai na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojojin Najeriya ta Operation Lafiya Dole ta jaddada cewa kowane ɗan Najeriya ya mallaki katinsa na zama ɗan ƙasa, wanda ake ganin yin hakan zai taimaka matuƙa wajen inganta tsaro. Musamman ma kuwa a irin matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Malam Zaman Yaksha jami'i ne na hukumar da ke samar da katin zama ɗan ƙasa, wato NIMC.
Wayannan su ne abubuwan da ya kamata mu ba kowane ɗan Najeriya. NIN number da kuma plastic ID card. Shi wannan NIN number shine wanda ake ce mishi National Identification Number. Shine wanda mutum ya yi atake za a bashi ka tafi da shi. Kuma shine wanda number da za a yi amfani da shi koyaushe mutum yana buƙata ya yi making wani transaction a ko'ina. Kuma wannan number ko'ina za a iya a yi identify mutum da shi. Kuma number nan an ba mutum ba a sake ba wani.
Ya ce katin zama ɗan ƙasan abu ne mai amfani a gun kowane ɗan ƙasa.
Wani abun da yake tafiya yanzu a Najeriya, more especially a nan ɓangaren mu North East. Kwanan nan sojoji sun yi declaring cewa kowa wanda zai yi tafiye-tafiye ko zai yi making wani transaction a area nan Borno, Yobe da Adamawa dole sai ya yi presenting any means of identification. Shi wannan national ID card shine the most important means of identification wanda ɗan kasa yana so ya kamata ya samu. Mutane ya kamata su fita su zo su yi national ID card.
Ya ce a baya mutane ba sa son fitowa yin katin, amma saboda sanarwar da rundunar sojojin ta yi na cewa kowa ya mallaki katinsa na zama ɗan ƙasa, yawan masu buƙatar yin katin ya ƙaru.
Because wannan declaration da sojoji suka yi, Operation Positive Identity ɗin nan, sai na ga abun da muke yi a cikin shekara 3 na muke kamar ma ba mu taɓa yi aiki ba, kamar yau ne muke fara aiki. Ni ban zauna a guri ɗaya ba, ni da kaina na je na zauna a kan system ina aiki.
To ko menene gaskiyar maganar cewa ma'aikatan na karɓar na goro a gurin jama'a kafin su samar musu da katin?
Muna da speaker da safe a bakin gate. Za mu loud speaker, za mu yi magana jama'a su ji. Wannan aikin da ake yi jama'a kyauta ne, komai kyauta ne. Duk wanda ya nema naira 1 a wajen ku, ga ofishi na, ni ne shugaban nan wuri, ku zo ku gaya mun, zan ɗauka mataki. Amma duk da haka ina zaune a nan wani lokaci za su yi wani abu, jama'an kuma saboda suna so su tafi da wuri sai kaga su yi su je su ba da kuɗi, ni ba da sani na ba ma.
So yana tafiya dai smoothly, muna iyakacin ƙoƙarinmu. Ina kaiman yin dai mutum dai kusan 50 haka a rana.
At least da daily muna yi mutum, ni kaɗai ma zan iya yi mutum 60 ko 70 haka.
Gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne a jihar mu. Ya zama to kowa yana da national ID card.
Jama'a dai yana fatar yin wannan kati zai sake inganta tsaron Najeriya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Husaina Muhammad. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma lokaci ne da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce ta wace hanya za ku iya ba da gudunmuwarku wajen kare mutuncin mata? Ga kuma yadda kuka amsa mana. Amsar mu ta farko a yau ta fito daga Sulaiman S. Fulani Hura Girke, inda ya ce to haƙiƙa za a iya ba su tarbiyya, ilimi, amma babbar matsalar ita ce talauci da ya yi katutu a nan arewa. Har za ka ga 'yan mata su ne jarin gida, sai sun fito sun samo su kawo a ci. To Allah ya sawwaƙe. Shi kuma Abdul Ibrahim Balarabe cewa yayi ta hanyar koyar da su karatun addinin Musulunci da na zamani. Amsar mu ta ƙarshe ta fito daga Garba na Hali Kamba Kebbi, inda ya ce ta hanyar mutunta darajarsu da kuma kulawa da martabarsu.
Madalla. Yanzu kuma sai zangon shakatawar taskar VOA wato Casu. A ƙasar Nijar wanda ke da al'umma 'yan Najeriya ƙabilar Ibo da dama, akan shirya gasar wasar tamola a kowace shekara don fidda gwani. To bana ma ba su fasa ba, inda 'yan jihar Imo suka zama zakarin bana. Yusufu Abdullahi yana ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyar ƙabilar Igbo da ke da zama a jamhuriyar Nijar ce ta shirya wannan kwamɓalar ta ƙwallon ƙafa tsakanin jihohi huɗu na tarayyar Najeriya kamar Anambra da Imo da Enugu da kuma Ebonyi.
Wasan dai ƙarshe ya haɗa jihar Imo da Enugu, inda daga ƙarshe jihar Imo ta samu nasara a gaban jihar Enugu da ci 2-1.
Wallahi na gode mu Ubangiji tun da an ka fara wannan match, kullum na roƙon Allah, kuma Allah ya gwada mini shi, kuma akwai shi. Yau ya bani cup kin nan, kowa wanda ya zo wurin nan, na ji daɗi da kowa ya zo kallo kuma ya gani balo ya yi. Na ce ma Allah albarka, mu ne roƙon Allah.
Duk da cewa ba su samu nasara ba, 'yan wasan na jihar Enugu sun taka rawa a zo a gani, a cewar mai horar da 'yan wasan.
A gaskiya wasan ya yi kyau sosai, sai dai kuma ka san yadda wasan ƙwallon ƙafa yake, mai rabo ke samun nasara. Amma mu ma za mu yi ƙoƙari don samun nasara a shekara mai zuwa.
Manufar dai shirya wannan kwamɓala ta ƙwallon ƙafa tsakanin 'yan ƙabilar Igbo da ke da zama a jamhuriyar Nijar shine ƙara danƙon zumunta da kuma tabbatar da zaman lafiya tsakaninsu.
Ina jin daɗi saboda ni president na mutane nan ga Nyame, Igbo nan ga Nyame. Daɗin da mun ka ji saboda ai Bible ya ce yana ji, Allah yana ji daɗi mutane su zaman tare su yi wasa kama danwa da danwa su zaman tare. Aka ce Psalm 133 yana jin daɗi a gani mutane suna zaman tare babu matsala da lahiya.
Za a dai ci gaba da shirya wannan kwamɓala ta ƙwallon ƙafa kowace shekara a cikin watan na Oktoba, wanda a cikinsa ne tarayyar Najeriya ta samu 'yancin kanta a hannun turawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Mun kusan karkare shirin, amma kafin nan ku shakata da wannan waƙar da Ismu One ya rera tare da tawagar MDM mai take Miyetti Allah.
Imperial Beat. Fami kawai mi yetti Allah. Deni umi yu fu mi tampata. Cikin rayuwata ban ga kamar kai Allah. Ko cikin wuya godiya ta tabbata ga Allah. Aujourd'hui, le peu de succès que tu as, y'en a qui t'en veulent. Mon ami, pendant que tu m'envies, moi je remercie mon Dieu. Me yati ya Allah na today. Ni bara saba komai dai. I'm so happy today. Fami kawai mi yetti Allah. Deni umi yu fu mi tampata. Cikin rayuwata ban ga kamar kai Allah. Ko cikin wuya godiya ta tabbata ga Allah.
Night and day, I pray my God to give me the life that I need. Protecting me, my family, show me the road I'm gonna take. Même si la route est longue, et boy on accélère. Même si les doutes s'effondrent, on a la joie au cœur. Oh, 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 oh. This is the number one. Oh, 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 oh. This is the voice you know.
Fami kawai mi yetti Allah. Deni umi yu fu mi tampata. Cikin rayuwata ban ga kamar kai Allah. Ko cikin wuya godiya ta tabbata ga Allah.
Deni yo mu yi fu mi tampata nai. Famu ko ane mi yetti nai.
Donne-moi la force, oh mon Dieu, protège-moi de tous ceux qui veulent me voir tomber, tomber. Mon gars, ma voix est fondée et Dieu ne me laissera pas sombrer, sombrer. Oh mon Dieu, I need you. Oh mon Dieu.
Ta masu kallo, iyaka abin da muka tanada muku kenan cikin shirinmu na wannan mako. Kuma da wannan waƙar Ismu wanda tawagar MDM Crew za mu karkare shirin. Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu makon gobe, ku gamu da wani sabon shirin Taskar VOA. Idan kuma kuna da buƙatar sake kallon wannan shiri da ma na baya, sai ku ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Aisha Mu'azu daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Amma kada ku manta karin maganan nan mai cewa Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mujima da yawa.